Mu barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a cikin shirin namu na Tauraron Mako. Shirin Tauraron Mako shiri ne da zai dinga kawo muku fitattun jarumai, marubuta da kuma masu bada umarni har ma da mawaƙa na duniyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A yau babban baƙon namu da muke tare da shi shine Aminu Aliyu Sharif, wanda aka fi sani da Momo. To Malam Aminu, barkamu da warhaka.
Barkanmu da.
Malam Aminu, an fi sanin ka a matsayin jarumi da kuma ɗan jarida. Ta yaya aka yi ka zama ɗan jarida?
To alhamdulillah, komai za ki ga akwai yanayi na rayuwa da kuma sha'awa. Idan kana sha'awar abu, za ka ga yanayi ya samu ka samu kanka a ciki, ko kuma kai in sha'awa kake ka yi ƙoƙari ka faɗa wannan fanni. Ni duka biyun na haɗa, na samu kaina a matsayin ɗan jarida, wanda tun daga farko da ina bayan fage a harkar jarida ɗin, har kuma ya zamana na tsunduma tsundum a ciki. Na zamana ina gabatar da ɓangarori da dama kafin wanda suka haɗa daga tattaro labaran, duba daga yadda za a tsara labaran da kuma aiwatar da shi. Na fara ne a yunwa da ake da ita ta gabatar da labarai a masana'antar Kannywood, wanda muka kafa jaridar Madubi ta farko shekaru da dama da wuce, muka canjo fasalin labarai waɗanda da ba a fiye ba su muhimmanci ba, muka bijiro da su muka ba su muhimmanci. Sannan yanayin ita kanta jaridar da yadda ake buga ta a maɗaba'a, muka sa mata launuka kala-kala, muka ƙawata ta, ta zamanto cewa masu karatu a wannan lokaci sun karɓe ta ka'in da na'in. Haka zalika wannan kuma ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa muka fara yin ƙoƙarin shirin gabatar da ita, amma a matsayin hoto mai motsi, wato ta bidiyo kenan, wanda in ban manta ba ina jin mun yi kaman kashi biyu a irin wannan kafin daga baya a zo a rufe wannan ɓangare saboda 'yan wasu matsaloli da aka samu.
Wanne matsaloli kenan?
Eh, akwai matsaloli shi ta al'amarin aikin jarida na bidiyo mai motsi abu ne wanda yake buƙatar ma'aikata sosai da kayan aiki matuƙa, sannan kuma yana buƙatar wakilci a ɓangarori da dama, inda duk abin da ya faru za a rinƙa ɗauko maka rahoto ana baka, ko kuma za ka rinƙa samun waɗannan hotunan abin da ya faru kana amfani da su domin masu kallo su kalla. To akasarin wasu rahotannin ko kuma wasu hotunan bidiyo ɗin sukan samu wahalhalu a lokacin saboda ba a fiye samu ba, ko kuma in ka buƙata ga wanda ma abin ya faru a kansa zai iya cewa ba shi da wannan hoto a wannan lokacin, ko kuma in ma yana da shi zai ji nawar ya ɗauka ya baka domin bai san wata manufa ce kake ƙoƙarin ka yi amfani da ita ba a lokacin.
Kana aikin jarida, amma mutane suna ganin tambayoyin da kake yi na ƙure kamar ya saɓa wa aikin jaridar.
Menene ƙure kenan?
A irin tambayoyin da kake, kamar in muka ɗauko misali program ɗin da kake yi a Arewa 24. Kana gayyatar jarumai da irin producers da abubuwa, kana musu tambayoyi. Tambayoyin wani lokacin suna kama da irin tambayoyin ƙure, irin babu.
Waɗanne ne tambayoyin da ba na ƙure ba?
Kamar tambayar in muka bada misali Umma Shehu, tambayar da kai mata. Tambayar ta yi ƙure a ciki ai.
Me yasa ta zama ƙure a ciki?
Ta ce maka ita tana karatun Islamiyya akan harkar fim. So da kai mata tambayar ta baka amsa. Me yasa ba a yi editing ɗin yadda ka yi mata tambayar ba ko wani abu?
A'a. To ya zama kenan shirin ma ya zama wasan yara kenan. Har in mutum zai yi magana ka ce za ka cire ko ka tsame wani abu wanda kuma shi ya faɗa da bakinsa. Abin da ko da yaushe nake faɗa, akwai yanayin fahimta ta mutane. Shi wannan shiri shiri ne na keke da keke in za a iya fassara shi. Turanci ana kiransa one on one. Kuma shiri ne wanda ake so a bijiro da wasu abubuwa na tafi da rayuwar mutum. Ba kai za a zo a ce ma a shirya ma a ce za ka faɗa abin da ake so ka faɗa ba. In har za a faɗa abin da kake so a faɗa, ka ga zamana ya ɗau wani fasali na daban. Amma idan har kai ka ba da amsar ka na tunanin ko kuma wata tambayar da kai baka zaci za a yi maka ba, wannan ba za a kira shi cewa an ƙure ka ba. In har kana tafi da rayuwarka a fanni na zahiri da kuma gaskiya a ciki. Shi wannan shiri duk abubuwan da ake yi ana taɓo rayuwa ne ta mutum tun daga yarinta zuwa gwagwarmayar yadda ya shiga masana'anta da kuma wadda yake yi a lokacin da yake rayuwa a matsayinsa na ɗan adam. So ina ganin kowace tambaya za ta iya zuwan maka.
Wata kuma kai za ka bujuro da abarka cikin tattaunawar da ake da kai, kuma a ƙoƙarin a faɗaɗa tambayar ko kuma a gamsar da wanda yake kallo, za a tambaye ka bisa abin da ka furta ka faɗa. Ni ban ɗauki tambayoyin da ake a cikin wannan shiri kamar ana ƙure mutum ba ne. Idan har wanda ake tambaya ya yi amfani da damarsa ko kuma 'yancin da yake da ita na ya amsa tambaya ko kuma akasarin haka.
Ga ka fitaccen ɗan jarida kuma fitaccen jarumi. Sai aka ga bidiyo ɗinka yana yawo a social media kana faɗa da ɗan garuwa a Singa.
Duka na yi ko kuma ni na dake shi?
Sai ka yi mana tsokaci a kan bidiyo ɗin.
A'a, ai kin ce faɗa, sai za ki faɗa duka na yi ko dukan sa ne?
Eh. Tattaunawa ta baki.
To kin ga ba faɗa kenan ake yi ba.
Gaskiya ne.
Ni tattaunawa ma ba ki ganin na tattauna ba in kin kalli bidiyo. Mutane har yanzu suna da toshewar basira, suna shiga abin da bai shafe su ba, suna kuma wasa rere da kuma ganin cewa an sami yalwar data da ake cewa ita wannan abar da ake amfani da ita. Ko kuma ba su amfani da damar da suke da ita. An ce idan mutum ya maka laifi cikin biyu ɗaya ne, ko ka yafe masa ko kuma ka rama abin da ya maka. Ni ban ga laifi idan mutum ya maka ɓarna ka ce a'a biya ni ɓarnar da kai min ba. Ba dole ba ne, ba wanda zai tirsasa ni ko ya tirsasa mutum ya ce in an maka abu a ce sai ka yafe, ba wajibi ba ne. So ina ganin daidai ne ma idan ka ce ma mutum ya biya ka, gobe ba zai sake maka wannan ɓarnar ba ko kuma yi wani makamancin haka. Abin da ya faru ne babu sacar baki, babu sa'insa, babu komai. Idan na ce abi ni yanzu in ni na yi masa laifi kuma na ce sai ya yafe min, ai za a ga laifina, ko kuma ni in na ce masa a'a a yi haƙuri ko kuma wani abu, shi kuskure ne, ɗan adam ne shi, ɗan adam ne ni. Ina son kama in gwada misali ne ga al'umma na cewa akwai wancan ɓangare na yafiya, akwai ɓangare kuma na a rama min abin da ake abun nan. Wannan shi ne face ba wani abu. To amma saboda mutane yanzu kowa ya zama abin da ya zama, datan nan da ake sakawa sauƙi ne da ita, za ka iya shiga kafafen sada zumunta kawai ka yaɗa abin da ma bai shafi rayuwarka ba. Bayan kwana 2 ko 3 aka ce wai ga bidiyo can wai ana yaɗa. Ban san menene manufa ba ko kuma amfanuwar shi wanda suka yi wa'innan abu. Amma ni har ila yau, in dai mutum ya yi min wani abu wanda nake ganin ruwana ne, in yafe masa zan iya yafe masa, in kuma zan ce ka biya ni zan ce ka biya ni domin hakkina ne.
So amma yanzu in ɗan garuwan nan masoyinka ne, ya za ka yi da shi?
Ba ɗan garuwa ba ne ai.
Me wheelbarrow.
Kamata ma, to ai kamata yake bincike ma kafin ki min tambaya.
A na yi bincike.
A'a baki ba.
Na yi.
Baki bincike ba.
To.
Abin da ya faru mai mota ne ƙurƙura.
Eh.
Ba ɗan dako ba ne, ba mai wulbaro ba ne, ba ɗan garuwa ba ne, mota ce ta ƙurƙura da ake lodin kaya. Shi ne ya ribas sai ya fasa min ƙarfe na jikin mota.
Eh.
Yauwa, inda kin bincika sosai ko shi wanda ya ɗora muku ya muku bayani sosai, kin ga kamar shi ma shaci faɗi ne bai san abin da. Irin waɗannan matsaloli da mutum da yawa ake fara yanzu. Kai baka ga abu ba, kai ba shaida ba ne, kai ba wakilci ba, kai ba a sako ka a ciki ba, amma da ka ga abu yana faruwa kawai ka ɗauka ka yaɗa a bidiyo. Su kuma mutane a jizance to ni ban ɗauke shi wani abun da har zan fito ina yaɗawa ba.
Ta gara a ji zancen a bakin mai shi. Yanzu eh, haka ne.
Ko ba haka ba? Yauwa, abu kuskuren da aka yi yanzu idan aka ce datar ta yi tsada, mutum yana siyan datar 1,000 aka ce yanzu data ta koma 20,000, kin ga ai ba zai ɗauki datarsa ta 20,000 da ya siya abin da ba shi da dalili ko ba zai ƙaru ba a ce yana amfani da shi yana daɗa. Mu muna kira ma ga hukumomi da suka dace da su sau mataki makamantan irin wannan da za ka ga cewa mutum ya yaɗa abu ko ya shiga kafar sada zumunta ya yi zage-zage ko kuma ya je ya haɗa husuma ko kuma yana aibata wani. A inda aka ci gaba da yawa dokoki ake yi waɗanda suke tilastawa kuma su hukunta ire-iren masu waɗannan ɗabi'u. Ko nan maƙociyar ƙasarmu Nijar, ka shiga ma ka ga mutum magana banza a yanar gizo-gizo sada shekara 5 ne ko zuwa sama da haka. Wanda inda an kafa irin waɗannan dokoki ana yi da ba za a rinƙa samun irin waɗannan matsalolin ba. Kuma mutane su rinƙa amfani su da lokacinsu masu kallon bidiyoyin irin waɗannan ta wajen abubuwan da za su amfane su, saɓanin su zauna kawai suna kallon waƙoƙi da irin waɗannan labarukan ƙanzon kurege. Ina ganin zai fi musu alkhairi.
So zancen dai shi yayi laifi kuma ba ɗan garuwa ba ne ba ma mai ƙurƙura ne. So program ɗinka da kake a Arewa 24 da ana ganin shi kuma ana ganin ka a cikin shirin.
Eh.
Amma yanzu babu shirin babu kai. Me yake faruwa?
Eh, akwai canje-canje da ake yi. Na farko dai na ɗauki hutu na bar gabatar da shirin gabaki ɗaya.
Na koma na buɗe kamfanin kaina na gudanar da al'amuran aikin jaridu, kuma ina gabatar da shirye-shirye da dama, ina kuma hulɗa da gidajen talabijin da rediyo da dama. Sannan a shirye-shirye tsarinsu da suke su kamfanin Network Arewa Limited ɗin sun yi garan bawul a shirye-shirye, sun fito yanzu sun fito da sababbin shirye-shirye ga dukkan masu kallo za su ga ana gabatar da su. A bisa tsarinsu ne daman zango-zango ko shekara-shekara ko da yaushe za ki ga suna gabatar da sabbin shirye-shirye. So a wannan canji da gyara da aka yi bayan tafiyata, shi wannan shiri ya samu canji, kuma yanzu an samu masu sabon gabatarwa, sannan an samu wasu shirye-shirye makamantan irin waɗannan suna gabatarwa a cikin shirin.
Shi ai gidan wannan ɗin da ka ce ka buɗe yanzu me yake yi? Kamfanin da ka ce ka buɗe.
Kamfani ne da yake tallace-tallace da shirye-shirye, wanda yake shirya shiri yake kaiwa ga gidajen talabijin da rediyo ko kuma ya yaɗa a wannan tashar YouTube da ake gabatarwa.
To a YouTube ake yin shirye-shiryen nashi.
Ba ko ina za ki iya gani, ko nan gidan talabijin ɗin ma in da buƙata wataran za ki iya ganin shirye-shiryen wannan kamfani zai iya zuwa muku.
Yanzu ba a ganin ka a fina-finai mai dogon zango da ma wanda ba mai dogon zango wanda ma ba mai dogon zango ba. Me yake faruwa?
Akwai fim mai dogon zango na Matar Aurena da muke gabatarwa. Bayan shi kuma sai wasu masu ƙananan zangon waɗanda na shirya a baya waɗanda ba su fita ba. Al'amura sun ɗan yi yawa da dama, kuma akan ɗan yi wasu harkokin saɓanin shirye-shiryen saboda yanayi na lokaci. Amma har yanzu aka samu lokaci ana gabatarwa, ko yanzu ma muna kan shirin shi zango na biyu na shi Matar Auren, muna ɗaukan shirin muna gabatarwa, wanda kwanan nan za a ci gaba da nunawa. Haka zalika sauran shirye-shiryen ma muna ɗan yi, amma ba kamar da ba saboda al'amura da suka sha mana kai na wasu abubuwa da muke.
So ita masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood tana cike da ƙalubale da dama kamar rashin kasuwa da kuma ƙorafe-ƙorafen rashin ɗa'a. Me za ka ce akan haka?
Ba masana'antar shirin fim ta Kannywood ba ce kaɗai take da wannan. Masana'antu da yawa suna fama da nasu ƙalubalen. Ita masana'antar Kannywood ɗaya ce daga ciki, kuma wannan ya zo ne saboda yanayi na rayuwa da kuma zamani da ci gaba da ake samu. Akwai al'amura na tattalin arziki da yake damu da ga cewa ana buƙatar kuɗaɗe. Akwai al'amura kuma na zamani da yake zuwa da sabbin abubuwa waɗanda wasu za ki ga an karɓa, wasu kuma an tubure ba a karɓa ba. Akwai kuma yanayi na yanayin gudanarwa shi ma na sana'o'in wanda ya danganci ɓangaren ilimi da gogewa. So waɗannan abubuwa da na lissafa miki kusan guda uku su ne za a iya cewa matsalolin da suke dama. Kuma alhamdulillahi yanzu za ki ga akwai yara sabbi ko kuma masu sha'awar harkar fina-finan da suke yin karatu a fanni daban-daban, waɗanda suke da niyyar za su shigo su gabatar da shirye-shirye daban-daban bisa abin da suka karanta da ilimin da suka samu na zamani. Wannan shi ne zai ƙara ba da damar da za a yi gogayya da shirye-shirye kamar na sauran na duniya da ake gabatarwa. Haka zalika akwai da yawa mutane ɗaiɗaiku ko kuma kamfanoni da suke da sha'awar zuba kuɗaɗe a masana'antar domin inganta shirye-shiryen da ake yi. Mun gani a damammakin da ake, za ki ga yanzu akwai kamfanoni na 'yan ƙasa da ma na waje waɗanda suke janyo 'yan masana'antar ana gudanar da shirye-shirye ko kuma wasu tallace-tallace. Wannan za ki ga duk dama ce, kuma hakan yana taimakawa masana'antar sosai wajen ci gabanta. Sannan na uku, ɓangaren zamani, globalization, abin da yake zuwa tun da yanzu duniya ta zama na tamkar a guri ɗaya take. Ana ganin cewa wasu sauye-sauyen da ake samu a wasu masana'antar, 'yan masana'antar da masu nazari a kanta suna gani kuma suna ƙoƙarin su kwaikwayi ko kuma su nemo irin wannan ci gaban da ake a sauran masana'antu domin a zo a samar da su a masana'antar Kano. Ina ganin idan har Allah ya taimaka bisa waɗannan tsari aka bi su, ƙalubale da kuma matsaloli da ake samu a masana'antar Kannywood za su kawar nan da ɗan wasu lokuta ba masu yawa ba, insha Allah.
To masu kallon mu, muna sauraron hira ne tare da Aminu Aliyu Sharif wanda aka fi sani da Momo. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Tashar Majigin TCTV tasha ce da aka samar da ita don kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa don nishaɗantar da ku. Kama daga kan fina-finai masu dogon zango.
Wace kaddara?
Ce ta wuce a daren amarci na in fito a man fyaɗe. Ban san waye, ban san waye man ba.
Na gaya muku.
Waƙoƙi masu tashe na zamani.
Akan ki nema suke ta nuna ki suka baya gabana ina ta nuna soyayya.
Shirin waƙoƙin Larabawa.
وفي الرقيص في الرقيص اتنت رقبتها.
Waƙoƙin Afirka. Labaran masana'antar shirya fina-finai ta Turai wato Hollywood da mata India wato Bollywood. Sai kuma fina-finan nahiyar Afirka.
I need to take a few more trips.
How many?
Kai har da ma fina-finan nan gida Najeriya wato Nollywood da Kannywood.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Kuma wani abun burgewa sai mu kawo muku hira da jaruman kai tsaye a cikin shirinmu na Tauraron Mako.
Shi wannan shiri duk abubuwan da ake yi ana taɓo rayuwa ne ta mutum tun daga yarinta zuwa.
Shirin Biki Bidiri. A tashar Majigin TCTV, iyali za su ilmantu, gida ya zauna a cikin walwala. Domin burinmu shine nishaɗantar da ku. Majigin TCTV, nishaɗinku shine burinmu.
Majigin TCTV.
So masu kallo, barkamu da dawowa cikin shirin namu na Tauraron Mako wanda muke hira da nan jaruminmu Aminu Aliyu Sharif wanda aka fi sani da Mumu. Malam Aminu yana gaya mana cewar canjikan da ake samu a masana'antar Kannywood ɗin ya zo ne da lokaci da canjin zamani da ake da shi a yanzu. Idan muka je gaba muna so mu ji cewar wani hanyoyi kake tunanin cewar idan aka bi canjikan da ake yi so a yi musu na Kannywood ɗin za su gyaru, saboda za ka ga yanzu yadda ake shiga da yadda jarumi da jaruma suke mu'amala kamar ya bambanta da ɗabi'ar Malam Bahaushe.
Mu'amala kamar wacce?
Yadda za ka ga jarumi da jaruma suna mu'amala bayan fage da kuma cikin.
A to ba mutane ba ne kar a yi mu'amala ko ya kike nufi?
Kana tunanin cewar duk wannan ma canjin zamani ne yake kawo shi?
Kar a yi mu'amala?
Ba kar a yi mu'amala.
To yaya kike nufi?
Idan ka duba kamar kwanaki, akwai bidiyo ɗin da Rahama Sadau ta yi da ya zo aka ya kawo kamar matsala ne a Kannywood ɗin.
Wane bidiyo?
Bidiyo ɗinta ita da Classic.
Ita da?
Classic mawaƙi.
Yaushe?
Kwanakin baya. Ko baka sai da shi ba?
Ni wallahi ban sani ba. Me ya aka yi a wurin?
Kwanakin baya bidiyo ɗin ya kawo matsala har ake cewa an sallame ta daga masana'antar.
Fim suke ko kuma me suke?
Waƙa suka yi.
To ai waƙa kika ce ai. Wataƙila waƙa Hausa ce ko ta Turanci?
Waƙar Hausa ce. Haɗe da Turanci a haɗe.
Suka yi kila? In gausa kenan. To wannan kuma ya danganta, ban ce taɓa ganin ta ba, ban san me suka yi ba. Amma yanzu mutane ko me kake ma sai a ce ka tada ƙura tunda ba ƙaunar ka ake ba. Shi wani mutumin da yake maka hassada ko ba yake ƙyashin abin da kake ko me zai iya faɗa a kanka. Wala daidai ne wala ba daidai ba ne. Kawai dai abin da ake so su 'yan masana'antar su rinƙa lura da shi, su su rinƙa yin abin da kullum zai rinƙa kare musu mutunci da ɗaga daraja da girma. Kar a taɓa sanin a ba da wata dama da wani wanda baya ƙaunar ka ma zai iya cewa wani abu a kanka. Duk da dai babu yanda za ka yi da mutum tunda ba ƙaunar ka yake ba dole sai ya faɗa. Wannan kuma babu da yanda za ka yi, dole ka ƙyale mutum tunda za a zauna da masoyi da maƙiyi za a ci kasuwa ɗaya, babu yanda za a yi. Amma ni ban ga wata rayuwa da za a ce wai mutane idan sun yi sun dawo kuma rayuwarsu ta zahiri suna mu'amala za a ce ba za su yi ba. 'Yan adam ne su ma, ba daga wata duniya suka faɗo ba. Saboda haka yanda kowa ke numfashi su ma suna da 'yanci su yi numfashi.
Yana ɗaya daga cikin ɗabi'un mazan Arewa idan suka samu suna da kuɗi sai kaga sun ƙaro aure.
Amma kai har yanzu an san ka kana dan kana tare da matarka guda ɗaya. Ko me yasa?
Su mazan arewan ne suke haka?
Yawancin mazan arewa suna yi.
Sauran maza na wasu sassa ba sa yi? A to ke
Amma ai yanzu a arewa muke.
saboda haka ke tunaninki a arewa yake tsaya.
Sai muka tsaya a arewa.
A to wannan ra'ayi ne, kuma dalilin ƙaro aure ya bambanta ga yanda shi mai ƙarawar ya ga damar zai yi. Abin dai da addini ya ce, idan har kana da hali kuma za ka yi adalci ka yi, idan babu kar ka soma jefa kanka a irin wannan hayaniyar da za ka zo ka kawo ma kanka rashin jin daɗi ko kwanciyar hankali, ko ɗauko wanda ka auro ɗin ka jefa su cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Ai arziki ne, kuma arziki yana da daɗi in ka samu ka gode ma Allah. Gode wannan kuma tana faruwa ne ta mabambantan hanyoyi. Wataƙila wasu su suna ganin idan suka ƙara aure ta nan za su gode ma Allah da arzikin da ya musu.
Idan aka ce Momo a rayuwar shi menene abin da baya so? Me za ka ce?
Akwai abubuwa da yawa mana, amma bana son ƙarya da rashin gaskiya da cin amana. Duk irin waɗannan halayya ne, ɗabi'u ne marasa kyau wanda kowane ɗan adam, ba Aminu Sharif kaɗai ba, shi ma ba zai so su ba.
An taɓa yi maka ne?
A'a, ko ni ba mutum ba ne? Ke ki rinƙa magana kamar ni daban ne nake fitowa daga cikin jinsin mutane.
To ai yanzu ba mu sani ba, shi sa muna so mu sani ne.
Dole a ce duk wannan rayuwar tawa a ce ba a taɓa min ƙarya ba ko ban taɓa haɗuwa da a dole ai ɗan adam ne, ɗan adam ne ni, ai dole za a ce an cuce ni.
To ka ga mu ai ba mu sani ba, so muna so mu sani. Masu kallo ma za su so su ji.
Nan fa kika ba da labari kike cewa wani ya min laifi, na ce sai an bani haƙƙina ba abin nan.
Eh.
Dole ne wannan ai, in dai kana rayuwa ana ce tafiya take, za ka haɗu da abubuwa daban-daban. Yanda kowa ake mai kai ma za ka yi ka saɓa ma wani, wani zai saɓa maka. Haka rayuwa take ai.
To mene abin da ka fi so kuma?
Kamar yaya?
Bayan yanzu ai ka faɗa mana irin ƙarya da gulmammaki shine abin da baka so.
To sai ina son saɓanin haka.
Meye abin? Eh, kamar yaya?
Ina son gaskiya, ina son riƙon amana, ina son adalci da sauransu da irin waɗannan abubuwa.
Za mu iya cewa Aminu Sharif mai riƙon amana ne.
A'a, ca kika yi abin da nake so.
Eh mana, ka ce kana so, so mutum in yana son abu yana nuna cewar yana yi shi ma.
Eh to alhamdulillahi ina riƙe amana, ina yi daidai gwargwado duk abin da kika ga na ce ina so, tunda ai ca ake ka so wa kanka abin da kake so ma wani ko ɗan uwanka. To ba zan so in ga wani yana da kyakkyawan halaye da ɗabi'a da tarbiyya ni kuma a ce ba ni da su ba, ni ma dole na kwatanta.
Wane abu ne da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwa ba?
Akwai abubuwa da dama, babu wani guda ɗaya da ba zan taɓa, in dai abu yana da muhimmanci a tattare da ni gaskiya ba na mantawa.
Babu wani abu da irin ya zauna maka a rai za ka ce an ɓata maka rai ka riƙe shi ɗin nan.
A'a, ba abun da ba babu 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 ni zuciyata ba ta da wannan gurbin da za ta, don me zan ajiye abu ya cike min gurbi zuciya haka kurum.
Babu.
Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Kana da wani buri a rayuwarka ne nan gaba ko kuwa?
A rayuwata bai fice in gama da duniya lafiya ba, in sallama da ita, in cika da imani, shine babban burina.
Burinka a matsayinka na jarumi da ɗan jarida fa?
A cewa ya zamana cewa an ci gaba da gudanar da al'amura cikin koyarwa ta gaskiya, yanda mutane da ake yi domin su za su amfana, su ɗauki darasi da ko kuma koyarwar da kake so ko saƙon da kake so ka isar su yi amfani da shi. Wannan in har ta tabbata, mu da muke ƙoƙarin yi sai mun fi kowa jin daɗi saɓanin wanda ya ƙaru da abu.
A matsayinka na ɗan kasuwa, wane buri kake da shi?
Eh, In ci riba mana abin kasuwancin da nake. Allah ya tsare mu da kar a me ake cewa ɓacin kasuwa. Duk ɗan kasuwa burinsa kenan, abin da yake ya ci riba ko ba haka ba kar ya faɗi. Shine burina.
Baka da wani abu da za ka iya gaya masu kallon mu?
Alhamdulillah, sai mu gode ma Allah, tunda da yawa za ki ga wasu al'umma ma ba su da hikima da fikirar da mutanenmu suke da ita. Yanzu za ki ga yara suna ta ɗan yin abubuwa na ɗaukan hoto na bidiyo na barkwanci, ko kuma suna shigowa cikin shirye-shirye na bidiyo na fina-finai. Wasu suna aiki a gidajen rediyo da talabijin. Duk hikimomi ne da kuma ƙwazo za a iya cewa da Allah yake ba wa mutanenmu. Kuma an baka ne wannan domin ka yi amfani da ita domin ka amfanar da kanka, al'umma, kuma al'ummar da kake domin su su amfana. Akwai yarurruka da dama da za ki ga irin waɗannan bidiyoyi da ba su da su ma ko ba a yi, wataƙila ba su kai namu yawa ba. Kuma akwai darussa da yawa, duk da dai za ki ga wasu ana ƙorafin cewa suna yin shashanci ko shiririta a ciki, amma idan aka zauna aka dubi irin wannan Bidiyoyin ko kuma shirye-shiryen, za ki ga cewa akwai darasi a ciki. So ina ba da shawarar bai kamata mutane ko da yaushe su rinƙa ƙyamar abun ba. Duk abin da ya zo aka ce na nishaɗi ne ko kuma mutane sun yi, a tsaya a dubi abin da idon basira, a ga kuma ta waɗanne hanyoyi za a tallafa ma ire-iren irin waɗannan mutanen. In masu shirya fim ne, in yaran da ake gani a kan titi ne ko lunguna suna ɗaukan wani abu na barkwanci, ko kuma ma'aikata da suke son su aiki a gidan talabijin ko rediyo, musamman ma mata waɗanda da yawa za ki ga ana sage musu gwiwa, ana cewa ana ci musu fuska ko mutunci ko a ƙi ƙarfafa musu. Babu waɗanda suka cancanta su irin waɗannan ayyuka ko kuma su gabatar da face wannan rukuni, ko matan ko mazan. Domin kai da kake gudanar da irin wannan aiki, kai kake da haƙƙin ka ba da labarin kanka da kuma labarin abin da yake damun waɗanda suke gewaye da kai, musamman ma ɓangaren mata. Mata suna da rawar da za su taka sosai wajen ganin cewa sun fito da matsalolin mata kuma sun bayyana su, sun kwarzama su a idanun duniya domin in ya kukan ya kai inda ya kamata.
Ka ce kana aikin jarida da abubuwa, amma yanzu mujalla da ake yi a da a Hausa Kannywood industry, za ka ga yanzu da wuya ka ga mujalla.
To ke yanzu yaushe rabon da ki ɗau jarida ki karanta ko mujalla? Yauwa, to yanzu abubuwan sun koma, yanzu wannan abar ce da ke yar kwamfutar nan ga ta nan a hannun kike dudduba. Yawanci abubuwan duk ya koma harka ta intanet da sauransu.
Sannan rashin mujallar yana sawa ba a samun
Ba a samu. Ai yanzu za ki ga da yawa duk faɗuwa ake. Za ki ga ko yanzu wanda suke tsaye a kan titi ma suke sayar da jarida, za ki ga duk yanzu ba tsaya ake a siya ba. Duk waɗannan abubuwan na zamani, kamfanonin ma manya-manya na jaridun ma duk za ki ga ƙoƙarin bijiro da sabbin hanyoyi suke saboda kar a yi asara, duk faɗuwa ake. Mutane yanzu ɗabi'ar karatun duk ba sa yi. Ko a makaranta ma za ki ga yanzu mutane dai su shiga na'urar intanet suna karatu. Littattafan ma ga shi nan duk rufe su ake. Kwanakin baya na ga wani babban shago mai daɗaɗɗen tarihi a Ingila ma an ce suna takaicin rufe shi saboda ba a ciniki, ba a siyan littattafan, ba a waye. Yanzu mutane duk sun shagala, sai dai Allah ya kyauta.
Saboda yanayin lokaci a nan hirar tamu za ta tsaya. Da fatan nan gaba za mu saurari hirarmu da kai wani lokaci.
To insha Allahu muna maraba.
To masu kallon mu, hira muke saurara da Aminu Aliyu Sharif wanda aka fi sani da Momo a Kannywood. Sunana Islam Muhammad, ni nake kawo muku shirin. Sai wani makon da yardar Allah.